Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na'am, insha Allah zan yi analysis akan wannan tokens ɗin na ZEC. Na'am, idan muka duba za mu ga ZEC USDT, XEC USDT kamar haka. Sannan muka duba time frame ɗinmu, muna daily time frame ne. So, bari mu ɗan juya wayan saboda inda kowa zai gani. To, za mu mayar da time frame ɗin mu zuwa 4 hour time frame saboda yanda kowa zai gani. To, idan muka duba a 4 hour time frame, 4 hour time frame ɗin da muke da shi, za mu yi analysis a kan shi ne mu ga. To, idan mutum zai siya token, zai siya coin haka, ya kamata ya san a ina ne zai siya ko kuma a ina ne zai fita. Idan mutum bai san wannan ba, to za a ɗan dinga yin abu ba shi haka. Za mu yi analysis ɗin wannan pair ɗin da za mu ja mai trend line ɗinmu. Daga nan kamar haka za mu ja trend line. To, idan muka duba za mu ga mun samu first touch a nan, mun samu second touch a nan, sannan mun samu third, duk da wannan ma ya je, sannan mun sa ga wani touch a nan, sannan a daidai inda yake ɗin nan ya riga ya taɓa ni. Na farko kenan wannan. Sai mu ƙara janyo mai na ƙasa, analysis ɗinmu ta ƙasa kamar haka. Mu ja mai analysis ɗinmu daga nan kamar haka. To, wannan a 4 hour time frame kenan. Idan market ya riga ya je taɓa trend line, ba kar ka sake, kar mutum ya yi buying ɗin shi a daidai wannan position ɗin nan. Muna da yanzu yanda muke expecting ɗin market ɗin nan ya dawo ya taɓa, mu samu 3 touch, mun samu 1 touch, mun samu 2 touch, muna jira mu samu 3 touch a nan kafin ya koma. Idan ya koma, mutum a daidai nan ya kamata a ce mutum ya siye shi, ko kuma a daidai lokacin da market yake nan ya kamata mutum ya siye shi, ba wai sai ya zo ya taɓa trend line ɗin resistance ba. Idan mutum ya yi buying ɗin kasuwa a trend line ɗin resistance, to market ɗin lokacin da zai dawo ƙasa kuma sai ka ga mutum yana cikin negative sosai. So ba a nan ya kamata mutum ya buying ɗin wannan tokens ba. Da kuwa abin da muke kira breakout. Wannan market ɗin sai ya je ya yi breaking. In ya yi breaking ɗin wannan trend line ɗin, zai dawo ya retest. Lokacin da ya dawo retest ɗin nan, zai yi respecting ɗin wannan trend line ɗin. A lokacin za ka yi buying ɗin shi, ba wai lokacin da ya yi breaking ka ce bari ka yi buying ɗin shi ba. In kai buying ɗin shi a daidai nan, zai dawo ƙasa, kana cikin negative kenan. A lokacin da ya dawo ƙasan nan wuraren nan ya kamata kai buying ɗin shi, shine zai tafi da kai. Misali, idan muka duba 1 hour time frame, bari mu mayar da switching ɗin shi zuwa 1 hour time frame. Idan muka yi switching ɗin shi into 1 hour time frame, zan ɗan yi wani analysis a 1 hour time frame ɗin shi ma kamar haka. Kuma ya tsayar da 1 hour time frame, gashi nan kamar yanda kuke gani haka. Gashi nan ya fito min da 1 hour time frame. To, a analysis ɗin 1 hour time frame, yanzu zan ɗan yi mai wani abu a nan wuraren. Sai in ce bari in ja mai, bari in je wannan ɗin trendline ɗina, sai in ce bari in zo daga daidai wannan touch ɗin.
Ma'ana a daidai wannan wurin kenan. Bari in ja mai trend line. Na samu first touch. To idan muka duba za mu ga a nan wuraren da market ɗin ya je, mun samu first touch a nan, sai ya dawo ƙasa, sai ya ƙara komawa, muka samu second touch a nan, sai ya dawo nan ƙasa. Da ya dawo ƙasa sai ya zo, da ya tashi sai ya breaking ɗin wannan trendline ɗin. Dama mun ce idan har market yana tafiya haka, idan ya breaking, to sai mun jira shi ya dawo ya yi retest. Ma'ana zai zo ya creating ɗin higher low ɗin shi, HL. Zai zo ya creating kamar yadda muka gani, da ya zo nan, da ya breaking ɗin nan, sai ya dawo ƙasa. In kuka duba gashi a inda yake, da ya tashi tafiya kuma sai ya tafi ya je ya respecting ɗin wannan resistance ɗin. To me muke expecting ɗin market ɗin nan? Market ɗin nan ya dawo ya respecting ɗin wannan trendline ɗin. Idan zai koma, idan market ɗin nan za a shige shi, sai ya zo ya yi breaking ɗin wannan trendline ɗin a sama, ya dawo ya yi retest kamar yanda ya yi breaking a wannan wurin, ya dawo ya yi retest ɗin nan. A daidai nan ya kamata a yi buying ɗin shi. Waɗanda suka yi buying daga nan, kaga sun samu, sun fita daga nan, a nan wuraren sun samu ribansu. So a daidai inda ya kamata a dinga shiga market kenan. Ba wai ka shiga market, ya kamata ka yi reading ɗin yanda kasuwar take. Yanzu wannan pair ɗin nan muna expecting ɗin shi ya dawo ya zo ya yi mana creating ɗin, mun samu first touch, mun samu second touch, ya zo ya creating ɗin third touch kafin ya bindigan shi. Eh, wannan kenan insha Allah.